Sojojin ƙasar ta Najeriya dai sun ƙara samun gagarumin nasara gurin kashe babban abokin kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda da ake kira da suna Sani Black, a yankin dajin Zamfara. A kuma zalika dai zai dai ƙara jin irin yadda rikici da kuma faɗa ya ɓarke a tsakanin 'yan bindiga a jihar Kaduna, inda dai kasuwar gumi kuma kazalika gagarar ɗan bindigan nan, wato wadda ya kira da suna Kacalla Shirme, shi ma dai ya bakunci lahira da wasu kwamandojinsa sakamakon irin yadda faɗa ya ɓarke a sansanin nasa akan rabon wasu kuɗaɗe da kuma wasu dabbobi. Masu sauraro dai sai ku gyara zama da Allah domin jin wannan gagarumin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Da kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙara jinjina wa sojojin Nijar a bisa irin ƙoƙarin da suka yi na kakkaɓe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da irin yadda rigima da kuma kashe-kashe ya barke a cikin sansanin 'yan bindiga a jihar Kaduna, da har kasuwar goma dan bindigan nan, wato Kacalla Sharme, ya rasa ransa tare da wasu kwamandojinsa. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da Samuel Aruwan, kwamishinan ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna, ya sanar bayan gudanar da bincike mai zurfi da kuma amfani da manyan cibiyoyin leƙen asiri na bil'adama. Za a iya jin daɗin cewa an kashe fitaccen kwamandan 'yan fashin daji, wato Kacalla Tukul Sharme, da wasu 'yan bindiga a wani artabu da ya barke a tsakaninsu. Baya ga Sharme, an kashe wasu 'yan bindiga guda biyu daga wata ƙungiyar adawa a wani ƙazamin fada na bindiga, wanda kuma ya baiwa wasu 'yan ƙasar da aka yi garkuwa da su damar tserewa daga hannun 'yan bindigar sakamakon wannan barin wuta da ya barke a tsakanin 'yan bindigar. Hakan ne dai al'ummar da aka kama suka samu nasarar tserewa. A cewar majiyoyin leken asiri, wasu 'yan bindiga biyar sun jikkata a rikicin, kuma a halin yanzu suna can suna laɓe a yankin, inda suke neman jami'an agaji don kula da raunukan da suka samu. Kacalla Sharme, wani ɗan bindiga da ya ƙaurin suna wajen yanka jama'a da dama, ya yi garkuwa da ɗaruruwan mutane tare da yin awon gaba da shanu da ba san iya adadinsu ba, ya dai gamu da ajalinsa ne a wani fafatawa tsakanin ƙungiyar tasa da kuma wata ƙungiyar. Rikicin ya afku ne a ƙarshen mako a kusa da wani wuri da ake kira Hambako a cikin dajin Rijana da Kaso, wanda ya mamaye Kaciya da wasu sassan ƙananan hukumomin Cikun da kuma Kajuru. A lokuta da dama dai Sharman ya sha tsallake rijiya da baya daga jami'an tsaro ta hanyar shan barasa kawai, kuma ana neman sa kafin wasu 'yan ta'adda su harbe shi. Sharme da gungun 'yan fashin nasa su ne ke da alhakin kai harare da kashe-kashe da kuma garkuwa da mutane a garuruwan Millennium, Marabar Rido, Kujama da Kajuru da Maro da ƙauyukan Katari da kuma Katar General da sauran wurare da ke makwabtaka da ƙananan hukumomin Kagarko da Birnin Gwari da kuma Kaciya. Wannan baya ga laifin da ya aikata a jihohin Katsina da kuma san ƙasar ta Nijar da ke makwabtaka da kuma Niger da ke makwabtaka da ƙasar ta Nijar, waɗanda su ma suka bar baya da ƙura sakamakon ta'addancinsa. Domin dai Kacalla Sharme har yankin ƙasar ta Nijar ma yana shiga yana aiwatar da ta'adi da kuma ta'asa a wannan yankuna. Ɗaya daga cikin munanan ayyukan da Kacalla Sharme ya aikata shine sace ɗalibai mutum 120 na makarantar Battle Baptist da ke yankin Kujama a jihar Kaduna. A ci gaba da fatattakar Sharme da ƙungiyarsa ta 'yan ta'adda, jami'an tsaro sun biya kuɗin sabulu. An gargaɗi mazauna yankunan Rijana da Kasarami da Jaka da Rabi da Kajuru da Kaso da Dutse da sauransu da kada su bayar da wani taimako waɗanda ake zargi da neman maganin raunukan bindiga. A maimakon haka, an yi kira gare su da su tuntuɓi jami'an tsaro mafi kusa ko kuma su isa ɗakin aikin jami'an tsaro na jihar Kaduna akan domin kai rahoto da kuma bayanan da suka samu. Sannan kuma an yi kira kada wani sake ya ce zai taimaka wa 'yan ta'adda, domin da duk wanda aka kama yana yunƙurin taimakawa da fa tabbas shi ma dai yana cikin jerin kasuwar gumai. Haka kuma zalika dai sojojin ƙasar ta Najeriya sun ƙara samun gagarumin nasara gurin hallaka addabi ɗan ta'addan nan da ya jima yana addabar al'umma, kuma kazalika aboki ga Bello Turji. Jami'an tsaron ƙasar sun yi samu gagarumin nasara ne a yaƙin da suke na kawar da manyan 'yan ta'adda daga doron ƙasa. A wani jikon, dakarun sun hallaka Kacalla Sani Black, wanda abokin fitanan ɗan ta'addan nan ne Bello Turji da ke jihar ta Zamfara. Mai shari kan al'amuran tsaron ƙasar nan Zagazola Makama shine ya wallafa hakan a shafinsa.
Cewa kafin mutuwarsa, Kacalla Black ya addabi jama'a wajen kai harare a Zamfara da kuma kewayenta. Gidan jaridar Guardian, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV suke karanta muku, ta wallafa cewa jami'ansa kai da ke Makama Mai Rake a ƙaramar hukumar Maru bisa tallafin sojojin ƙasar nan ne suka tarfa Kacalla Sani Black. Wato dai jami'ai bisa tallafin sojojin ƙasar ne suka samu nasarar yi masa ƙawanya da kuma buɗe masa wuta. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar guma ɗan ta'addan na da 'yan ta'adda akalla sama da mutum 150 da ke aiki a ƙarƙashinsa, inda suke kai hare-hare ta'addanci akan mazauna yankunan al'ummar jihar ta Zamfara. Domin dai tabbas dai Kacalla Sani Black ya jima yana gudanar da aikin ta'addancinsa a yankunan jihar Zamfara da kuma wasu wurare da suke makwabtaka da jihar. Harin da jami'an tsaron ƙasar nan suka kai a Zamfara ya yi nasarar kashe Kacalla Sani Black da yaransa maza guda biyu. Daga cikin abubuwan da aka samu daga wannan hari akwai miyagun makamai kamar su AK da PK da kuma tarin kuɗin da ba a bayyana adadin su ya kai kimanin nawa ba ne da aka samu nasarar kubuto da aka samu nasarar ƙwacewa daga hannun marigayen Sani Black da kuma wasu kwamandojinsa, manya-manyan kwamandojinsa da yake ji da su mutum biyu. Sani Black dai a halin da ake ciki da yanzu, har yanzu dai akwai wasu yaransa, domin dai Sani Black yana da yara a yankin jihar Zamfara, akalla yaran na sun haura sama da mutum 150, waɗanda kuma suke yawan kai farmake-farmake da kuma gudanar da ta'addanci da kuma ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankin jihar ta Zamfara da kuma arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas zai kashe Sani Black ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne ga al'ummar yankin jihar ta Zamfara da kuma jihar Katsina tare da jihar Sokoto, don fa tabbas Sani Black ya jima yana cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Ha kuma zalika dai a ci gaba da ƙoƙari na kakkaɓe 'yan tada kayan baya da ƙarun sojojin ƙasar nan sun fatattaki 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar tare da hallaka takwas daga cikinsu. A gagarumin aikin da jami'an rundunar sojin suka yi, an yi nasarar ceto wasu mutane 16 da aka yi garkuwa da su ana neman kuɗin fansan su ruwa a jallo. Cikin hukuncin Ubangiji kuma aka samu nasarar ceto su. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa sojoji sun kuma samu tarin miyagun makamai daga 'yan ta'addan da suka sha lugudan wutan. Premium Times ta tattaro cewa dakarun sojin ƙasar sun tarwatsa wasu masu garkuwa da mutane a ƙauyen Uva da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Wannan ya biyo bayan bayanan sirri da aka samu cewa 'yan bindiga na kora wasu mutane da suka sato da zumar neman kuɗin fansa da 'yan uwansu. Rundunar sojan Najeriya ta bayyana cewa jami'anta sun daƙile harin da 'yan ta'addan suka shirya kaiwa wasu ƙauyuka da ke jihar Borno. An gano 'yan ta'addan sun yi niyyar kai harin ne domin samun kayan amfani, amma sojoji suka tarwatsa su tare da kashe uku daga cikinsu. A kuma zalika dai an samu nasarar kuɓutar da mutane mutum 16 da 'yan bindigan suke neman 'yan uwansu da su ba da wannan kuɗin fansa. Ba samu kai kuɗin fansan ba, sai kuma Allah ya ba sojoji nasara suka kuɓutar da wa'innan mutane 16. Halin da ake ciki da yanzu dai, bayan da aka da su asibiti domin duba lafiyarsu, daga bisani kuma an miƙa su ga iyalansu.